أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu 10 ga watan Ramadan shekara 1442 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 22 ga watan April shekara 2021, shekara ta miladiya. To kafin mu fara tafsiri, ga Hajiya Ruqayya Idris Suleiman ta ba da littattafai Al'akhdari guda 500 domin da'awa da ake yi a Rugage. Allah ya saka mata da alheri.
Amin.
To kamar yadda kuka sani, har yanzu muna Suratul Hud, aya ta 85, wanda Hud yake kiran mutane shi na cewa: ya qaumi awful kayla wal mizan. A Shu'aib, muna maganar Shu'aib, inda yake cewa: ya qaumi awful kayla wal mizan, ya ku mutane na, ku cika ma'auni kuma ku cika skeli, bil qist, yani atammuha, ku cika su, bil qist, bil adli, wato da adalci. Wala tabkhasu an-nasa ashya'ahum, kuma kada ku rage wa mutane, la tanqusuhum min haqqihim shay'a, kada ku rage wa mutane wani abu daga cikin haƙƙinsu lokacin da kuke musu awo. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, haka nan kuma kada ku yi fasadi cikin ƙasa kuna masu fasadi, bil qatli, da kisa, wa ghairihi, da irin wannan abu mai kaman kisa. Min afiya bi kasr al muthallatha afsada wa tuwaqif wal mufsidina hal al mu'akkada li ma'na wa amiluha ta'thaw. Wa ya qaumi awfu.
ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
To sai Shu'aib ya ce: wa ya qaumi awful mikyal wal mizan, ya mutane na, ku tinka cika ma'auni da kuma sikeli, atammuha, wato kun ka cika su, atammuhuma, ku cika su su biyun, bil qist, bil adli, wato ku cika su da adalci. Wala tabkhasu an-nasa ashya'ahum, kuma ku rage mutane a kayan su, ay la tanqusuhum min haqqihim shay'a, kada ku rage musu wani abu daga cikin haƙƙin su. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin bil qatl, kuma kada ku yawo cikin ƙasa ko ku yi barna cikin ƙasa kuna masu barna, bil qatl, kaman kisa, wa ghairihi, da wani makamancin kisa. Min afiya bil kasr muthallatha afsada wal mufsidina hal muakkada lima'ana amiluha at-ta'thaw, wato kada ku yi barna cikin ƙasa kuna masu barna, domin afiya da fasad duk ɗaya yake. Shine kiran da ya musu, cewa su cika ma'auni, su cika sikeli, kada su rage ma mutane haƙƙinsu wurin ciniki. In kuma suna so daga mutane su cika nasu haƙƙi daga mutane. Shine ɓarnan mutanen Shu'aib wanda aka aiko su gare shi.
بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين.
To ya ce: baqiyatullahi khairul lakum in kuntum mu'minin. Baqiyatullahi rizquhu albaqi, wato arzikin Allah wanda zai rage bayan ka fitar da haƙƙin mutane, lakum min ba'di ifa'il kayl, bayan kun cika ma'auni, wal wazni, da skeli, khairul lakum min al bakhs, ya fi muku alheri da ku rage wa mutane kazanta, dattin kayan mutane ka tara a cikin dukiyarka. In kuntum mu'minin, in kun kasance mu'minai.
وما أنا عليكم بحفيظ.
To wa ma'ana alaikum bi hafiz, wannan wa'azin da nake muku ni fa ban kasance akan ku bi hafiz, mai tsare ku ba, yani raqibun ujazikum bi amalikum, inna ma bu'istu nadiran, ni ban kasance Mai kula da ku ba, hal balle kuma in ba ku ladan abubuwan da kuke na ayyukanku. Ni kawai an aiko ni ne mai gargaɗi. Saboda haka ina muku gargaɗi da tauye skeli da ma'auni. Shine Allah aiko ni in muku gargaɗi akan shi. Qalu.
قالوا يا شعيب أصلواتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا وأن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد.
Kana tambaya?
Eh, algafta. In ka je kasuwanninmu za a auna maka ma'auni.
Haka.
Sai kuma an wani ya fito wani abu za a gaya maka a ce
Shi mai kayan ne ya ce gashi nan ɗan gyara ko da ya ɗan kuskure, gyara kenan ake kiran shi.
Eh.
Yana gyara sikeli ne. Wannan ihsani ne, ya kyau, ya yi kyau. To qalu, yani qalu lahu istihza'an. To me jawabin su da ya ce su cika ma'auni? Eh? A'a, akwai wayansu kaya kilo ake amfani da su, wani ya wato wazin shine mizani. Wayansu kayan kuma mikiyal ake yi, awo awo ake yi, kamar hatsi. Ai abin da ake yin shi ko sa'i sa'i. To kowane da nashi abin da ya dace da shi. Shi yasa al-mikyal wal mizan su ne kuma shine illar riba. Ko da ke wannan ba wani babi ne daban, za mu zo kan shi bayani. Qalu lahu istihza'an, sai suka ce mishi suna masu izgili da shi, ya Shu'aib, asalatuka ta'amuruka bit taklif an natruka ma ya'budu aba'ana min asnam? Wai sallar kan nan da kake yi ita ce take maka, take umurninka cewa mu bar abin da uwayenmu, kakanninmu, ubanninmu suke yi min al-asnam, suna bauta min al-asnam, wa natruka an naf'ala fi amwalina ma sha, kuma mu yi da abin da muke so da dukiyarmu. Al-ma'ana hadha al-amru batil la yad'u ilayhi da'in bi khairin. Tunda dai kana kiran mu mu yi abin da uwayenmu ba sa bautawa, bauta mishi, wato Allah shi kadai. Kana kiran mu ka sa bakinka cikin dukiyarmu, ba ka barin mu yanda muke so. To wannan aikin naka batil, abu ne wanda ke ba kan gaskiya ke ba, kuma baya kira zuwa ga alheri. Ya za mu saba mu uwayenmu? Innaka la'antal halimur rashid, lalle fa kai ne alhalim mai hankali, ar-rashid shirayye. Qalu dhalika istihza'an, wannan suna izgili da shi ne. Wato kafi kowa gaskiya, kafi kowa shiriwa, kowa kana ganin mutane ka, wato istihza'i ne. Yawanci haka ake cewa mutum in ya bayyana cikin mutane masu barna, yana ƙoƙarin hana su, sai ka izgili da shi da nuna to kafi kowa gaskiya kenan. Allah ya shirya da mu. Qala ya qaumi.
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب.
To sai ce qala ya qaum, ya mutane na, ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa razaqani minhu rizqan hasana? Shin ba kwa gani in na kasance ala bayyina akan wata hujja bayyananna daga Ubangiji na, kuma Ubangiji na ya azurtar da ni minhu daga wurin shi azurtawa ko ciyarwa hasanan mai kyau, halalan abu yake halal, fa afa ushubuhu bil haram? Shin Allah na ciyar da ni rizq hasanan, yana ciyar da ni ciyarwa mai kyau, ni shin zan bata in gurɓata wannan ciyarwa da wani abun da ke haram, min al bakhs wa tatfif, da cire wa mutane haƙƙinsu, da rage wa mutane haƙƙinsu? Shin kuna ganin haka ya dace? Wa ma uridu an ukhalifakum wa adhhabu ila ma anhaakum anhu. Kuma lalle ni la uridu an ukhalifakum, wannan wa'azin da nake muku ni fa ban so kuma in saba muku, Da na ce la tabkhasu nasa ashiya'ahum, ba wai ni zan je ma in yi ba ne, ni ma ina yin yanda nake cewa in yi, ba ina umarnin ku da abin da ni ba na yi ba ne. Ila ma anhaakum anhu fa artakibuhu, ni kuma in ce in aikata abin da na hana ku. In yani ma uridu illa al-islah, ba abin da nake so sai in kawo gyara nake so lakum bil adl, in kawo gyara tare da adalci. Mastata'tu, iyakan ƙoƙarin yadda zan iya, wa ma tawfiqi, amma samun dacewa ta, wa qudrati, da ƙarfi, ala zalika, akan yin haka, aw ghairihi min at-ta'at, illa billah. Wato banda wani dacewa, banda wani ƙarfi akan samun in yi abin da nake so in hana ku, ko ku na wani bautawa Allah na da'a, illa billahi, sai da Allah. Alaihi tawakkaltu, zuwa gare shi na dogara, wa ilaihi unib, kuma zuwa gare shi nake komowa, arjo, nake bayarwa. Nan da nake alaihi tawakkaltu, wato akwai wata baiwar Allah jiya take ce mun kullum ne maganan dogara zuwa ga Allah ya kamata a ce, ba dogara akan Allah ba a Hausance. Eh, tana da gaskiya cewa alaihi tawakkaltu, zuwa gare shi na dogara a Hausance. Ba za ka ce alaihi akan Allah na dogara ba.
Iya Hausarta ne wannan.
Eh?
Iya Hausarta ne wannan.
Ya liman, alallahi tawakkaltu, akan Allah na dogara ko zuwa ga Allah na dogara? A tsaya kan sa akwai Hausawan daban-daban fa. Akwai na ina, na ina, na ina. Eh, ga Allah na dogara, ba akan Allah na dogara ba. To ta ci nasara. Allah ya saka mata da alheri. Zuwa ga Allah na dogara ko ga Allah na dogara. Wa ilaihi unib, kuma zuwa gare shi nake karkata, wato nake komawa. Kun ga nan bawan Allah nan yana kiran su, yana lallashin su, su mai magana, ya ba su ansa. Shi abin da yake so, kamar da ya ce, ba wai wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhakum anhu, ban son saba muku da abin da nake kiran ku zuwa gare shi. Shine da'i, shine shugabanci. In za ka yi shugabanci, kada ka kuskura ka kira mutane abin da kai ba ka yi, domin ba za su ji ka ba. Kakka hana su abin da kake yi, domin za ka faɗi a gabansu. Kullum za ka yi kira, ka yi kira da abin da kai sai ka tsaya kan shi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce ka yi ƙiyamun lail ba, sai shi in ya fara ƙiyamun lail sai kafa shi ta kumbura. Bai ce ka yi jihad ba, sai yana gaba. Bai ce ka yi sadaka ba, sai shi ya bayar da duk kayan nashi. Ba abin da ya ce a yi sai shi yana gaba yana yi. Shi yasa aka bi shi. Shi yasa aka bi shi, kuma shi yasa aka kallafa mana mai salati, Allahumma salli ala Muhammad. Shi ne shugabanci. Amma shugabanni suna wani wuri, mabiya na wani wuri, shi ke kawo fasadi a duniya. Su ce abu daban, su kuma su yi daban. Shi ya kawo muna duka fasadi abin da muke yi. Kuma kusan wani abu, kun ga Turawa ɗin nan sun fi kwatanta irin wannan abu. Shi yasa ƙasar su take miƙe, domin kwatantawa. An ce Prime Minister na Ingila bai da ma jirgin sama na gwamnati, sai dai in zai tafi America ya shiga da British Airways. Amma mu fa, fleet of jets. To wannan rayuwar da muka ɗauka shine take kawo mana musibar da muke ciki. Kuma alamul Islami haka ne duka. In ka je, musulmi muna ƙasa yanzu, domin me? Ba mu da quwwat. Quwwat shine leader. Abinda muke da su rulers. Ba mutane a'imma masu jan mu zuwa gaskiya, sai dai muna da rulers masu mulkin mu. Suna can ƙas, suna can fada, suna ba da umarni abinda ba sa yi. Ku ku je ku yi, amma suna su daban, dokar su daban. Shi yasa alamul Islami, wannan wa'azin ba wai yana yin Najeriya ba, duk inda musulmi yake, duka alamul Islami haka muke.
Duniyar musulunci ba mai jagorancin musulmi mai ɗan kwatantawa a cikin abun nan yanzu ake cewa sai Erdogan mai ɗan kwatantawa. Eh, garin da garin Taki. To Idris Deby shi kuma Allah ya ji kanshi musulmi ne, amma ka tsaya mutane har a halbe ka a baya, ka yi shekara 30 ana zaɓe so shida kullum kai kake cinyewa. Allah ya ce walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ard walakin Allah dhu fadlin 'ala alamin. Ka kama kujera dim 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 mutane cewa sauka, to kakkai fada akan ta an ce ka sauka, a zuwa yi zaɓe wa amruhum shura. Amma ka ce ka ƙi sauka, a yi ta faɗa har ka mutu, alhali doka sun ce a yinka zaɓe ana abun nan. Sannan kuma kowa sani wanda ke kan mulki zaɓen suke yi da gaske, murɗa suke yi, kuɗi suke bayarwa ciki. Saboda haka ba wani jihadi yake yi ba. Allah na tuba, Allahu alam, Allah tsare mu gaba ɗaya. Amma dai wannan ibra in haka ke da Gaddafi, da kuka gani ran da suka kashe Gaddafi, da kuka gani da Tripoli ta zama kasan cike mutane na murna, an danne mutane. Sannan kuma kusan aibin budannewan, kusan aibin yawanci ana tarbiyyan shugaba, yana tarbiyyan wanda zai ɗauki gurbin shi. To amma ka zauna shekara 30, shekara 30 ma'ana wanda aka haife shi lokacin da kake mulki fa yana jariri, yanzu ya kai shekara 30. To yaushe mutanen ka danne mutane, ba kai tarbiyyar mutane da za su ɗauke shi ba. So baka yawanci irin wannan mutumin in ya mutu kuma ko aka kashe shi, sai ƙasar ta hargitse, domin babu mai haiba, babu mai girma a ƙasa wanda kuma mutane za su mai da'a, domin an bi kowa an lalata shi. Kuma shine na ji mana tsoro, shine na ji mana tsoro lokacin da ake maganan corruption, corruption, corruption. Na ce eh, ana corruption ƙasar nan, ana yi har yanzu kuma ba bari ba. Kowa kun sani, ba sai na faɗaɗa ba, ana corruption. Amma akwai me? Akwai tarbiyyar mutane, akwai tarbiyyar mutane. To ba ma tarbiyyar mutane, ba ma tarbiyyar shugabanni. Saboda haka da wani ya tafi shikenan sai wuri ya zama kamar an yi wutan dare, ba kowa. Allah shirya da mu. Alshahid, kada ka ce ma mutane su yi abin da ba ka yi. Wa ya qaumi. To ya qaumi la yajrimannakum, yani la yaksibannakum, kada ya ɗauke ku shiqaqi khilafi, saɓani da ni, kada ya ɗauke ku adawa da saɓani da ni da kuke yi. Fa'il yajri wa damir maf'ulun fil awwal wa thani. An yusibakum mithla ma asaba qauma nuhin aw qauma hudin aw qauma salih. Kada ya ɗauke ku wannan saɓani da kuke yi da ni, kuma ya shafe ku abin da ya shafi ma'abotan mutanen Nuh da mutanen Hud da mutanen Salih min al'azab na azab. Wa ma qawmu Lut minkum bi manazilihim aw zamani halakihim. Gashi ma wa ma qawmu Lut minkum ba'id, bai kasance mutanen Lut daga gare ku ko a wurin da kuke zaune kusa da kuke ko ku a zamani ba daɗe ba da ku tsakaninku da mutanen Lut minkum ba'id, wato abin da yake yana da nisa. Fa'tabiru, saboda ka ku yi itibar, ku ɗauki darasi. In kun saba mun ni Shu'aib, to ku ji tsoron abin da zai same ku, kama abin da ya samu qauma Nuh, kama abin da ya samu Hud da Ad mutanen su. Gashi mutanen Lut ba ma da dadewa ba, koko ga su nan kusa aka halaka su. Ku ji tsoron abin da zai same ku ku saba mu, domin ni ma annabi ne kamar su annabawa. An aiko ni da bauta Allah shi kadai. Kuna bauta gumaka, suna bauta gumaka. To ku kuma akwai wani abu da kuka kara, kuna tauye wato sikeli da ma'auni. Wastaghfiru rabbakum.
To wastaghfiru rabbakum, kuma ku nemi gafarar Ubangijinku, thumma tubu ilaihi, sannan kuma ku dawo raja'u, ku tuba zuwa gare shi. Inna rabbi rahimun wadud, kuma Ubangiji na rahim mai jin kai ne, wadud kuma mai yawan so, muhibbin lahum, wato Allah na son mutane da ya halitta su. Domin an ce wadud ya fi ma muhib, Allah mai yawan son mutane, amma wanda suka mai da'a. Saboda haka in ka zama bawan Allah, kana ma Allah da'a, rahimun wadud, Allah mai jinƙai ne kuma wadud, mai son mutum, mai son bawan shi. Kuma haka nan Allah mai ƙin kafiri wanda ya bijire mishi. Saboda haka ku tuba, istaghfiru rabbakum, ku nemi gafara daga Ubangijinku, sannan ku dawo zuwa gare shi. Wadud ko muhibbin lahum, wato Allah na son ku, mai son ku ne. Tunda Allah na da jinƙai na son ku, to menene? Ku nemi gafarar shi. Gumaka ne kuke bauta, ku bar bauta musu, ku bauta wa Allah. Tauye ma'auni kuke yi da skeli, ku bar cire ma mutane dukiyarsu, ku bar cutar mutanensu. In kun yi haka Allah zai gafarta muku. Qalu, me suka ce?
قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز.
Qalu, me to jawabin su? Ba yana nuna musu ubangijinsu mai tausayi, mai rahama, mai jinƙai, mai wadud, mai so. Fastaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, ku nemi gafaran shi, ku tuba zuwa gare shi. Mai qalu, mai suka ce? Izanan bi qillatil mubala. Wannan magana da suke yi suna basu ma damu da abin da ke faɗa. Ya Shu'aib, ma nafqahu nafhamu kathiran mimma taqul. Kai ya Shu'aib, kai fa surutun ka yawa, ba ma fahimta abin da kake faɗa. Wannan duk maganan nan da wuce wai su ba sa fahimta. Kun ga nan da yace nafqahu nafhamu, ko alfiqhu shine alfaham. Ma nafqahu kathiran mimma taqul, abin da kake faɗa akwai qaul magana, akwai fahimtar magana, abu biyu ne, akwai qaul akwai fahimta. To kathiran ma zaka ga mutum ya arifu alqaul wala ya'rifu alfaham. Shi yasa Allah ya ce mana falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi din, su fahimci abin da ake faɗan, ba wai faɗan ba. Wani ya ɗauka ya haddace abubuwan da aka faɗa shine ya zama faqihi. La, ka san abin da aka faɗa amma ka fahimce shi? La. Shine matsalar mu da su. To Allah ya fahimtar da mu. To suka ce wa inna lanaraka fina da'ifan, kuma gaskiya Shu'aib mun ga kai a cikin mu mai rauni ne, zalilan, kaskantacce. Walaula rahatuk ashiratuka, ba da ban danginka ba, yan uwanka, la rajamnaka, da mun jefe ka, la qatalnaka bil hijara, da mun kashe ka da duwatsu. Wa ma anta alaina bi aziz, kuma kai ba kasance mai mabuwayi akan mu ba, da sai mu kashe ka ba dan kana da dangi ba, yan uwa, da mun kashe ka. Yani karimun ma anta alaina bi karim anil rajim, ba to baka da wato darajar da za mu ce ba za mu jefe ka ba, li mukhalafatina laka fi din, domin mun saba maka addini, kai addinin ka daban namu daban. Inna ma rahatuka humul az, kawai je masu izza ko masu buwaya su ne yan uwan da muke gani, lin muwafaqatina lahu fi din, domin muna haɗe da su a addini wal aqida. La quwwata la li quwwati shawkatihim, su ma dan suna tare da mu ne, ba kai ba, ba wai dan cewa suna da ƙarfi ba. Li quwwati shawkatihim, suna da ƙarfi, shauka shine ƙarfin mutane. Muna bin su ne dan suna tare da mu addinin mu, a millan mu. Kai kaɗai ne kawai kake babatunka, kake maganganunka, wala nafqahu kathiran mimma taqul, duk ma fi yawan abin da kake faɗa ba ko ma fahimta ba ma yi. Wallahi ba da yan uwanka ban nan da mun jefe ka. Subhanallah. To me Shu'aib ya ce?
قال يا قوم أرهطي أعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم ظهريا إن ربي بما تعملون محيط.
To ya ce qala ya qaum, ya mutane na, har yanzu dai yana lallashin su, su kuma sun gaji da shi tunda ya sun gane tauhidi ne.
Sun fara mai kakkausan magana, sun fara ƙoƙarin ma nuna mishi fa tahdid, za mu kashe ka fa, ba da mutanen ka ba, kashe ka za mu yi. Amma shi yana nan. Qala ya qaumi arahti a'azzu akramu alaikum min Allah. Shin ya mutane na, zai kasance yan uwana rahti, wato jama'a tare da ni, a'azz sun fi zama, sun fi izza da girma, a akram da karamci akan ku, min Allah, da ka Allah. Fatatrukuna qatli li ajlihim, har ma ya kace sai ku ce za ku bar kashe ni don su. Wala tahfazuna ni lillahi, amma ba za ku tsare ni ba don Allah da aiko ni, Allah zai arsalani ilaikum, Allah da aiko ni zuwa gare ku. Wato mutane na jama'a ta ɗin nan ta fi izza a wurin ku, ta fi daraja, ta fi karamci a wurin ku akan Allah da aiko ni. Wattakhastumuhum wastakhastumuhum wa Allah, ko kuma ka ɗauki Allah wara'akum ko zihriyan, wara'akum zihriya, kuma kuka riki Allah bayan ku, yani khalfa zuhurikum, bayan bayan ku. La turaqibunahu, ba ku kula da Allah, bi ishrakikum, kuna mai shirki da shi, wal ihanati bi rasulihi, kuna wulaƙanta manzon shi. Was su'al, wannan tambayan cewa a rahati, shin jama'a ta ne tafi izza a wurinku akan Allah, wannan su'al yahtamilu at-tawbih wal inkar, zai yi yana zargin su ne, ko zai yi yana inkari ne, yana musu inkari ne. Inna rabbi bima ta'maluna muhit, kuma Ubangiji na ya kasance da abin da kuke aikatawa muhit, ya kewaye da shi ilman yujazikum, ya kewaye da shi ilmi, kuma zai ba ku sakamakon abin da kuke aikatawa. Abin da ya kamata kenan in tawbih, in yana zargin su ne, ya kamata ya zama Allah ya fi izza a wurinku akan mutane na, tunda kuma kusan Allah ya aiko ni ku tsare ni, akan kuna tsoron mutane na, ba za ku kashe ni ba dan mutane na. Wa ya qaumi.
ويا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل، سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ومن هو كاذب، وارتقبوا إني معكم رقيب.
To, shi ma da ya zo haka sai ya ce, wa ya qaumi i'malu ala makanatikum, ku yi aiki ala makanatikum halatikum, ku yi aiki a wurinku, ku yi aiki a halinku, abinda kuka yi, ku yi abinda kuke kai. Tahdid, shi ma wato yana tsoratar da su, kuma yana nuna musu, yana wa'id ne, yana musu kashedi. Inni amil, ni ma mai aikata abinda nake ni ala halati. Sawfa ta'lamuna man, za ku sani da sannu, za ku sani man ya'tihi azabun yukhzihi, za ku sani wanda azaba za ta zo da za ta wulaƙanta shi, wulakantar da shi. Wa man huwa kadhibun, da wanda yake kuma ya kasance makaryaci. Wartaqibu, saboda intaziru aqibata amrikum, ku jira aqiba al'amarinkum. Ziyadatu tahdid, wannan ƙari ne na ƙara wato tsoratar da su. Inni ma'akum raqib, ni ma ina tare da ku mai jira. Wato in an kai wani lokaci kayi bayani, ka kawo hujjoji, an ƙi yadda, to lakum dinukum waliya din, sai a rabu lafiya, ba rikici ba komai. Lakum dinukum waliya din, kowa ku jira mu ma ne, wartaqibu inni ma'akum raqib, ku jira ni ma ina jira. Kada kowa ya shiga haƙƙin wani. Amma in kafirai suka ce za su shiga haƙƙin mumunai masu kira, to nan kuma Allah zai zo, sai Allah ya tsirar da wayancan, ya galabar da masu imani. To yanzu ana lakum dinukum waliya din, walamma jaa amruna.
ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا، وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين.
To Allah ya ce walamma jaa amruna bi ihlakihim, lokacin da al'amarin mu ya zo da cewa a halaka su, najjayna Shu'aiba, sai muka tsirar da Shu'aib, wallazina amanu ma'ahu, tare da wanda suka yi imani da shi, bi rahmatin minna, Da wata rahama daga wurinmu. Wa akhadhat alladhina zalamu sayha, sai kuma tsawa ko sahabihim Jibrin, malaika Jibrin ya musu tsawa, sai wannan tsawa ta kama su, wayannan da suka zalunta, suka ƙi imani, suka bauta wa gumaka, kuma suke tauye sikeli da ma'auni. To asbahu fi diyarihim jathimin, suka wayi gari a gidajen su jathimin, barikina akan gwiwoyin su, suna da koshe ala rukab, mayyitin, suna nan matattu. Kun ga yadda Allah halaka su, tsawa kawai ta halaka jama'an nan, suna cikin gidajen su, Allah ya kawo tsawar da ta halaka mutum. Wannan wace irin tsawa, subhanallah. Ga su zazzaune a cikin dukiyar tasu, bata amfana musu komai ba. Ka'an lam yaghnaw.
كأن لم يغنوا فيها. ألا بعدا لمدين كما بعدت ثمود.
To ka'an lam yaghnaw, ka'an mukhaffafa, ay ka'annahum lam yaghnaw, lam yuqimu. Ga su nan matattu cikin gidajensu, kaman dai ba su taɓa zama a cikin su ba. Fiha illa ala bu'dan li Madyana. To ku ana kira shela, ana shela, to ai nisa da garin Madyana. Kama ba'idat Thamud, halak Thamud, kamar yadda Allah halaka mutanen Thamud. Halakan li Madyana kama ba'idat, ay halakat Thamud. Wa tashbih nan an ce kamar yadda aka yi ma Thamud, anna halak kullu minhuma bis sayha, dukan su da tsawa Allah ya halaka su. Wa ba'da kasr wa ba'da ɗin nan da Allah ya ce wa ba'da bi kai ba'ida, ba'ida bi kasr al-ain fi al-madi, wa yab'adu kenan bi fathiha mudari'in shi fil mudari min babi tariba yatrabu, bi ma'ana al-halak. Wa amma ba'uda bi damm al-ain فمعناه ضد القرب من العرب, من لا يفرق بينهما، فيكون ككرم مطلقا، ككرم أو كرومة، كرامة مطلقا. Tare wato wannan nahau ne, ba'ida ko ba'uda da Allah ya ce ala bu'dan li Madyana kama ba'idat ko ba'udat Thamud a wata qira'a. To Allah dai halaka mutanen Madyana masu tauye skeli da ma'auni kamar yadda Allah ya halaka mutanen Thamud. Su ma ka Allah ya halaka su bis saiha, da tsawa. Sai suka wayi gari a cikin gidajensu, kowa durƙushe a cikin gidan shi, sun mutu. Ga gidajensu nan, kamar yadda Allah ke gaya mana, fatilka buyutuhum khawiya bima zalamu. In ka je gidajen Thamud zaka ganta, in ka je Madiyana yanzu zaka ga gidajen. Ga gidaje wani wuri an sassaƙa dutse ya zama gida mai kyau, an gyara duniya, an shimfiɗa duniya, amma an kafirta da Allah. Nan kuma an tauye ma'auni, an cuci mutane, an yi kuɗi da kuɗin mutane, amma ga su Allah ya halaka su, ya bar gidajen. Wannan akwai babban wa'azi. 'Yan siyasa ba abin da ya dame su sai irin aikin Thamud da Madiyana. A yi gine-gine, a yi tituna, a yi gadoji, a yi airport, a yi railway station, a yi wannan, a yi wannan, a yi wannan, a yi wannan, a gina wannan infrastructure, infrastructure. To ka ƙara infrastructure, su mutanen na jin yunwa, mutanen na rashin lafiya, mutanen jahilci ya ishe su da 'ya'yansu. Kun fahimci abu? To me amfani hanya? Ba'ida Thamud. Maimakon kuɗin nan a kashe a ilmantar da mutane, in an ilmantar da su wallahi za su gina fiye da hanyoyin nan da aka yi bashi. Bari in ba ku misali, kun ga wannan masallacin nan? Kun ga wani zawiya can ɗan lungun can? Sultan Bello Mosque can ɗan lungun can yake asalin shi. Shi ma da aka ba da kuɗi a gina shi a Kuwait, Malik ya Sardauna, a'a, mu je mu tambaye su, mu gina masu sallah a masallaci kuma. Kun ga bayin Allah, inda da ne kawai za su kashe kuɗin ko? Sai da suka koma Kuwait, kun ba mu kuɗi mai yawa.
Mu gina masallaci. To za mu gina masallacin, amma za mu raba shi biyu: rabi mu gina makaranta, mu gina masu sallah a masallacin. Suka ci ahlan wa sahlan, ya ku je ku yi, ku yi. Shine aka yi aka sa mata Sheikh Sabah, sarkin, sunan sarkin. A'a, daga wani SMC ta zo, Sheikh Sabah, Sardauna Memorial College. Aka gina shi, aka yi makaranta ta fitar da yara suna karatu. To aka duk kufa ana karatu. To yanzu ba yaran ne suka gina wannan masallacin ba fiye da ma masallacin da wancan kuɗin zai gina? Ka ilmantar da yara, za su yi titin da ya fi naka da kake yi yanzu. Inna ma za ka yi titin in yaranka na da ilimi. Masalan ka zo ka samu yaranka da ilimi, to me ya rage? A'a, in gina muku gina, in muku mota, in gina muku gida, muku mota. To amma yaranka ba ilimi, jahilai, kuma sai ka tunanin, a'a, yaran nan zan mutu in ba su, gare musu gida da mota. To kana mutuwa, gidan nan da mota za su sayar da shi. Ba infrastructure ke ba, human development ake yi. Wannan kuma Bill Gates ina da suke zagi fa, sai da ya zo fadan shugaban kasa ya sa projector, duk suka tsaya suna kallon shi haka, kamar yadda muke wa'azi muna karanta ayoyin Allah, amma ba za su zauna su ji ba. Ya sa musu projector, ya ce muku ba kwa kashe a budget ɗinku human development. Ya gaya musu shi, ya nemi ganin su, dole su buɗe kuma saurare shi, amma kuma ba su yi ba. Education duk musiban shi sa Shu'aib an gama da su ne don maganan tauye tauye abin da suke yi, ma'auni da skeli economy, domin duk masu tauye sikeli to za su cuci al'umma kuɗinsu, za su wato halaka tattalin arzikin ƙasa. Shi yasa duk abin da ke hana kasuwa ta bunƙasa, ke hana aiki ya ci gaba, sai musulunci zai haramta shi. Shine hikima na haramta riba, shine hikima ta haramta riba. Domin lokacin da mutane suka riƙe kuɗinsu zinari da azurfa, zinari da azurfa, sannan kuma zinari da azurfan nan zai kawo maka zinari ko azurfa, to za a tauye wato girman tattalin arzikin ƙasa. Domin mutane sun samu inda za su ajiye dukiyarsu ba tare da wahala ba. Kana da zinarinka, mai son zinari zai karɓo ɗaya, amma zai dawo ya dawo da biyu. Kana zaune ba wani aiki. Domin mutane sun samu inda za su ajiye dukiya, alhali dukiyar nan da an sa ta a kasuwa, an sa ta a sharika, an sa ta a qirat, an sa ta abubuwa, sai gare bunƙasa. Misali, maimakon ka ajiye kuɗinka zinari, ka ce ka ba mutum ya dawo maka da zinari, sai ka ce a zo ga dinari, je ka yi noma, mu raba kayan noman muzara'a, za a samu abinci sauƙi ko a kan kawai ka ce a da maka da dinari. To shi sa musulunci haramta riba, domin an samu wurin da za a ajiye kuɗi a cire shi daga kasuwa. A America lokacin da aka yi kasad, wato depression, economic depression, duk kasuwa gaba ɗaya ta ruguje, kuɗi bayan ƙare yaƙin duniya na farko, duk an kashe kuɗi yaƙi. Shi kuma yaƙi cinye kuɗi yake yi, cinye arziki yake yi. So masu kiran muna a je a yaƙi, a yaƙi, kuna cikin talauci ko kuna kiran yaƙi? Kana cikin talauci kuma kana kiran yaƙi? Aya ne tadadud mutane za ka yi mani ina hankalin su yake. Da aka ƙare yaƙi na farko, Amerika ta talauce kakaf. Kun sa abin da ta yi? Sai ta haramta sayar da gwal da sayan shi a ƙasar Amerika nan. Haramun a sayar da gwal, haramun a saya. Me yasa? Yawa sun gane tunda an yi yaƙi, mutane na tsoro, tattalin arzikin ƙasa zai ruguje, to kowa zai nemi inda zai ajiye dukiyar da yake da ita. Kuma mafi wuri mai sauƙi, mai lafiya, wanda yake baka da tsoro haɗari ka ajiye dukiyarka shine ka sai gwal.
Saboda haka in kuma kowa je sai gwal cewa yana jira sai lokaci abubuwa sun yaushe abun zai dawo, sai kenan dukiyar jama'a ta samu wurin da za ta laɓe cikin sto maimakon ta fito a yi aiki. Sai aka ce a'a, dole ka koma da dukiyar ka kasuwa a yi fatauci da ita, stock market. Aka haramta sayar da gwal sai stock market. Shikenan daga haramta sayar da gwal shikenan sai kasuwa ta tashi. Wannan tashin da ta yi har yanzu sai yanzu ne take ƙoƙarin faɗuwa. Ashe kun ga abin da zai kawo cikas na ƙin kasuwa ta tashi ta bunƙasa, to shi Allah ya haramta, shine riba. Amma duk abin da zai kawo bunƙasanta da faɗaɗan abin nan, to wannan ba riba ba ne. To shi yasa Allah ya haramta ƙari akan skeli, aka ƙara haramta ƙari akan mikyal, wato abun awo. Nan ne riba, wannan ƙarin abun nan shine riba. Saboda haka abin da ba ɗora shi kan mizani, abin da ba ɗora shi cikin awo, to ta ina za ka samu riban? Domin riban ƙarin skeli ne ko ƙarin mikyal. Su zo muna da abu su ɓatar da mu, su ɓata muna economy ɗinmu. To shi yasa ya kamata hukumomin mu su gane abinda baturen nan ya zo ya gaya muku a fada, ku kashe kuɗi a jama'a. An san yadda za a iya kashewa taimakawa jama'a, an sani. A dinga yin abin da jama'a su da kansu za su yi domin tattalin arziki ya karu a cikin ƙasa, ya bunƙasa. A kashe kuɗi a ilimi domin tattalin arzikin ƙasa fa na ɗaya dai a yanzu wannan zamanin da muke da yake an cire kuɗi da gwal, ya dogara ne akan tsarin gwamnati da kuma kwanciyar hankalin gwamnatin. Domin duk gwamnatin da babu kwanciyar hankali, ba political stability, ba yadda za a yi tattalin arzikin ƙasar nan ya bunƙasa duk abin da suka mallaka in ba kwanciyar hankali. Domin ke kawo kwanciyar hankalin siyasa domin a samu bunƙasan arziki? Abin da ke kawowa shine ya zama kowane ɓangaren na wannan al'umma suna da nasu wakili, equal representation. Duk hukumar da yake akwai wasu ɓangare suna ji su 'yan ware ne, 'yan saniyar ware ce, ba a yi da su, to ba za a samu zaman lafiya a ƙasar ba. In ko ba a samu zaman lafiya a ƙasar ba, kuna korewa kanku wato bunƙasan arzikin ƙasa. Kun fahimta abin da yake faɗa? To dole ka yi mulkin da kuma kowa hankalin shi kwance domin mutane su kawo kuɗi a ci gaba da hada-hada kasuwa da abubuwa. Amma in kai irin mulkin ka, wani ɓangare na faɗa da kai, can na faɗa da kai, wannan ya yaga can, wannan ya yaga can, ka je ka zauna tsit kamar babu komai, kai ne kake rusa economy kanka. Domin shi economy stability yake so. Haka cikin 'yan sanda, cikin soja, sai an yi balance. Kuma zaɓe ya zama da gaske. Wallahi in mutane na shakkan kayi cuce a zaɓe, wallahi ba za su ganka da daraja ba. Shi yasa a yi zaɓen gaskiya mana. Muna da kuɗi. Indiya mutum miliyan 800, miliyan 800 su yi zaɓe, in an ƙara zaɓen kuma kowa ya sallama ya ce eh, an yi zaɓe. 14 ana yi ko? Ana kowa yadda. In an yi zaɓe a France kowa yadda, ko ina aka yi, ko American nan da aka samu shaidanin nan ya ƙi yadda, ƙarshen ta me ya yi? Ya yadda, dole yadda, domin gashi nan komai shafafiya. To me yasa ba ma zaɓen kirki a ƙasar nan? Inda an yi zaɓen kirki a ƙasar nan, kusan me wani abu? In an yi zaɓen kirki a ƙasar nan yanzu, mu ne za a zo ana lallashi, ana roƙonmu domin za a yi zaɓen kirki. To amma har yanzu ba sa niyan zaɓen kirki, ba sa niyan zaɓen kirki. Har yanzu ana tara kuɗin da za a yi abin da aka yi a wancan karon. Wancan karon na yi baƙin ciki domin musulmi ke mulki. Sannan kuma ni na san ba abin da zai taimake mu a duniyan nan yanzu haka kamar mu rinka zaɓe na gaskiya, a ce zaɓen ka ƙuri'a ka za ta fitar da kai, to za ka ga an bar amfani da kuɗi, domin za ka iya kashe kuɗin mutane. Amma ga INEC gaskiya take yi. In mutum bai zaɓe ka ba, ka kai hasaran kuɗinka. To da yin hasaran kuɗina shikenan dai, bari nuna wa mutane Program ɗina, in sun yadda su zaɓe ni, musu yadda ba, ko ba shi ba ne? To wallahi haka kaɗai za mu samu zaman lafiya a ƙasar nan. Saboda haka mutanen nan mun an kawo ku, ko da yake ba na cikin wanda ya kawo ku, ni ba na ciki, amma mutane sun kawo ku, amma ku yi abu, ku yi abin da ke daidai domin ku tafi ku bar mutane, kar ku bar mu da wahala, kada ku bar mu da wahala. A gyara INEC yadda in an yi zaɓe ba mutum biyu da za su ci an cuta. To in 'yan siyasa suka san haka, su da kansu za su zo suna roƙonku, kuma suna roƙonku, wani roƙon ma ba ma wani a cikinsu da zai zo roƙon ce ku ce ku zaɓe ni wayan zama shugabanku. Wallahi tamami rashin gaskiya. A zo a yi zaɓe, a zo a yi zaɓe a dangwala, ka yi registration, suka ce sun mai da mu duk jahilai. Duka wani abu na intanet da kwamfuta yake da server yake. Ka yi accreditation, in ka sa stamp ɗin nan, server ce za ta ce eh, ka yi registration. Kwamfuta ita ce za ta ce ka yi registration, gashi nan. Kuma a aika zaɓe inda aka yi accreditation, a aika zaɓe. Ga mu musulmi, dukan mu musulmi a ƙasan nan, mu da aka san mu da gaskiya, mu tashi kawai rana ɗaya a ce a'a, babu server INEC, there is no server in INEC. A je kotu a ce a duba musulmi a kotu, babu, za a duba ba. A gaban mutane ana kallon mu kawai, an samu na ido muna kallo. Bari su ƙara shirmensu, suna jira mu ƙara shirmenmu ne. In ba mu mai kanmu faɗa ba, mun cuci kanmu. Muna da yaya, muna da zuriya. Sannan su 'yan siyasan nan, in abu ya ɓaci, kowa yana da inda zai gudu. Allah ya shirya da mu. Saboda haka in ana so bunƙasan economy, dole siyasa ta zama tabbatacciya. Ta ya za ta zama tabbatacciya? Kowane ɓangare a kawo mishi wakilin shi, su yadda su amince. Na biyu, soja da 'yan sanda haka, kowa da wakilin shi su amince. A yi zaɓe na gaske, a yi zaɓe na gaske. Sannan in ana so economy bunƙasa, dole da ilimi. An ce wannan shekara 2021, kuɗin da aka ware na ilimi shine miliyan 742 cikin tiriliyan 13. Ya zama kenan 5.6 cikin 100, 5.6 cikin 100. An ce cikin 'yan kwanakin nan ba taɓa samun ilimi bai da kuɗi kamar haka ba. Abinda kuma a duniya, yawanci duniyar da suka bunƙasa suke ƙere-ƙere, suna kashe 15 zuwa 20 na dukiyarsu a ilimi, har 40. Sweden an ce 40 suke kashewa. Suna da komai fa. Shi yasa na zo da wannan. Ga ma wannan, ai ta wannan kwamfuta da kuke gani muke abun nan, shi Malam Shehu Mahdi shi makarantar shi yayi, amma na zo da wata nan. Kwamfuta ce wadda yaran Turawa sun yi amfani da ita. Ga ta nan, yadda duk koyar da ta faɗi ba za ta fashe ba. Pupils, yara 'yan primary ake ba, 'yan primary. To yaushe za mu kamo 'yan nan mutanen? Abinda za mu iya kenan fa. Ilimi, me kuke kashewa a ilimi? 5%. Kuma ƙasar da aka fi kowa jahilci. Wai me muke yi? Muna gada double express, menene me double express? Kun fahimta? Shine cutar makiyaya. Makiyaya, na rantse muku da Allah, makiyaya, matsalan nan da ake samun da ita ba wani abu ba ne, jahilci ne kawai, tsintsan tsintsan jahilci. Kuma maganin shine ilimi. To wani abu kuma, wallahi suna kwaɗayi, suna ƙishirwan ilimi. Yanzu ka buɗe makarantu, ka ce ku zo a je bindiga shiga makaranta a yi maka komai, zai bari. Mun a shirye suke. To maimakon sun tattaru a daji ba abun yi, sai ga bindiga, sai kidnap, To maimakon haka ku yi musu makarantu mana, a ɗauko wasu nan a kai su Jigawa, akwai wasu can a kai su nan, a kai su nan, a kai su nan. Ba an bar dajin ba kenan? A kashe musu kuɗi a ilmantar da su. A'a, mu sayo bomb, mu sayo drone, mu kashe su dukansu. To kuɗi nan da za ka sayi drone, ɗaya cikin goman shi ya isa ilmantar da su. Sannan kuma ka ce za ka kashe ɗan adam, ba kai kai ran ɗan adam ba. Zai yi ma ba za ka rayu ka gani ba. Ba kai kai ran ɗan adam ba ka ce a kashe, ba za ka iya ba. Afghanistan, America ta yi shekara ta gaji, ta yi Iraq ta gaji, ga Boko Haram an yi, an yi, an gaji. Duka rashin ilimi. To me yasa ba za mu kashe kuɗin mu a ilimi ba? Kullum mun tashi bashi, bashi, bashi. Me ake bashin nan? Infrastructure, infrastructure, infrastructure. Me infrastructure nan? Road, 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 fly over, fly over, fly over. Ina education? Ina ilimi? Sannan kuma wannan 'yan uwanmu ne. Tunda na ce, tunda na shiga dajin Niger, Niger ko? Tunda na shiga dajin Niger, na haɗu da Kacalla Dogo Gide ko? An ce bai taɓa zuwa sulhu ba sai wannan sulhu. Kuma wallahi na gaya mishi, me yasa kuke kashe mutane? Me yasa kuke kama mutane? Na gaya mishi, kuma ga bindiga a hannun shi. Gani muna zaune, ga bindiga a hannun shi. Saboda haka ko kai waye, ko kana Aso Rock, zan gaya ma gaskiya. Ah, to na gaya wa Dogo Gide, balle wani. Saboda haka dole mu gaya wa gaskiya, mu dawo kan hanya, mu tsara Nigeria yadda za a samu political stability, mu tsara Nigeria yadda education, ilimi zai wanzu, ga hanyoyin ilimi ya wanzu, ga hanyoyi nan, a rage kuɗin internet, a rage kuɗin internet. Sannan kuma maganan asibiti, maganan gonaki, maganan abubuwa, in an gyara wayannan, in an gyara wayannan, su ba mu 'yan shekaru kaɗan su zo su ga irin hanyoyin da za mu yi. Allah shirya da mu. Ta amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nasiha meɗen e ɗon meta dow kabilanci e jahilci. قال الله عز وجل: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. Allah laamiiɗo wi: يا أيها الناس, ya onon ɓiɓɓe Adam, إنا خلقناكم, minon tagi on, من ذكر, daga gorko gooto, وأنثى, e debbo, annabi Adam e Hawwa'u. وجعلناكم, min ngaɗi on, شعوبا, feere feere, وقبائل, ɗemngal ɗemngal, لتعارفوا, ngam anndon banndiraaku mooɗon. إن أكرمكم عند الله, ɓurɗo mangu to mooɗon, to ceniiɗo, أتقاكم, ɓurɗo hulki ceniiɗo. إن الله عليم, Allah e ɗon anndi kuuje mooɗon, خبير, Allah no rokkay on habaru kuuje mooɗon. وروى أحمد عن أبي نضرة: حدثني من سمع خطبة الرسول صلى الله عليه وسلم في وسط أيام التشريق، فقال: يا أيها الناس, o wi, ya onon ɓiɓɓe Adam, ألا, kettinde nanon, إن ربكم واحد, kalittiiɗo on no gooto, taguɗo on no gooto, وإن أباكم واحد, dimɗo on no gooto. ألا, kettinde nani, لا فضل للعربي على العجمي, Boɗeejo ɓura ɓaleejo, wala li ajami alal arabi, non ajamankeejo ɓuraay arabiijo. Wala akhmara alal aswadi, boɗeejo ɓura ɓaleejo. Wala aswadi alal akhmari, non ɓaleejo ɓuraay boɗeejo ko ɗume, illa bi taqwa, sey e kulol ceniiɗo. In ɗume woni kulol ceniiɗo? Ittiba'ul ma'murati wajtinabin nawahi, kula ko Allah haɗi, tokka ko Allah umri. Sey lilaaɗo wi: Aballagatu, mi yottinani on lilal ceniiɗo? Qalu ballaga rasulu sallallahu alayhi wa sallam. Sey sahabbanko'en mbi: Ay lallay lilaaɗo yottini lilal ceniiɗo. Summa qala, sey o wi: Ayyu yawmun haza? Nde inde nyalde nde gonɗon nder mayri? Qalu yawmun haram. Sey ɓe mbi nyalde nde in harmini rubki ƴiiƴam ɓiɗɗo Adam. Summa qala, sey o wi: Ayyu shaharin haza? Nduye lewru gonɗen nder mayru? Qalu shahrul haram, lewru ndu in harmini rubki ƴiiƴam ɓiɗɗo Adam. Qala, sey o wi, summa qala: Ayyu baladin haza? Inde gari gonɗen nder mayri ndi'i? Qalu baladu haramin, leydi ndi in harmini rubki ƴiiƴam ɓiɗɗo Adam. Qala, sey o wi: Fa inna Allaha qad harrama baynakum dima'akum, to Allah laamiɗo harmini rubki ƴiiƴam hakkunde moɗon, wa amwalukum, o harmini jaɓki jawdi bandiraaku moɗon. Allah haɗima njaha ndiwa hoggo goɗɗo, njaha ndiwa be'i goɗɗo, njaha ndiwa baali goɗɗo, njaha kocca mardi goɗɗo, njaha coora, mbara ngoramo e ɓikkoy makko e rewɓe makko, o wala ko o yara, o wala ko o nyaama. Wa aradikum, Allah laamiɗo haɗi ndufon mutunci moɗon, ka hurmati yawmikum haza, kamon o harmini nyalde moɗon nde, fi shahrikum haza, nder ndu lewru moɗon, fi baladikum haza, nder ndi gari moɗon. Abalagatu, sey o wi mi yottini lilal ceniiɗo. Qalu ballaga rasulu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Qala, sey o wi: Liyuballiga shahidul ghaib. Sey lilaaɗo wi to mo gonɗo ɗo hon yottinana mo wala ɗum. Ko moye nani haala am, to o yottinaka to mo wala ɗum mo nanayi. Warawa Muslim an Jundubi binu Abdillahi Albajili qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: Man qutila tahta rayati ummiyati yada'u asabiyya aw yansuru asabiyya fa qitilatun jahiliya. Ko moye jaɓi wari um na dow diina, in wari um dow i ɗon reena bandiraawo muɗum kalluɗo, na dow diina Islama, na dow sunna lilaaɗo, to o warama wargo jahilci, to o maayi nyande jaango o nattay hiite. Warawa Abu Dawuda min hadisi Salamata binu Bishir Addamshaki an binti Wa'ilatin binu Aswaqi annaha sami'at abaha yaqulu: qultu ya Rasulallah, mal asabiyatu? O ƴami lilaaɗo in ɗume woni asabiya kam? Qala, o wi: An tu'ina qawmaka ala zulmi, mballa bandiraaɓe maaɗa kalluɓe. A andi bandiraawo maaɗa no kalluɗo, mballa mo dow hallende, kanjum woni asabiya. Allah laamiɗo reena en. Ɗo mi daroto sey to Allah yaari en jaango. Modibbo meɗen, Allah reenana en mo, Allah waɗana mo barka, Allah windana mo baraji dow goonga ɗum o wi'ata en. Allah reenana en mo dow ko goɗɗo kalluɗo, debbo ko gorko. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa aleykum salam wa rahmatullah. Mi yetti modibbo. A minti guda ya rage.
إن الله وملائكته يصلون على النبي.
آمين.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
آمين.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمدا وعلى آل محمد.
آمين.
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
آمين.
Allah, muna roƙonka ka gafarta mana kurakuranmu.
آمين.
Wa'annan abubuwa da malam ya faɗa, Allah ya sa wa'anda abin ya shafa sun ji kuma su yi amfani da shi.
آمين.
Muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya gyara mana halayenmu.
آمين.
Akwai babanmu da ya rasu jiya, na samu labari a nan, Baba Sarkin Moto, Ali Sarkin Moto, wanda A nan muke sallah da shi a kowane lokaci. Wannan juma'ar ma ashe ya zo ya mana ban kwana ne, ya zo duka muka gaggaisa bayan an yi sallah da shi. To Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah ya ji kansa, Allah ya kyauta zuriyarsa. Abubuwan da yake yi na alkhairi, Allah maɗaukin sarki ya kai mishi kabarinsa. Wa'anda duk suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya yafe musu, Allah gafarta musu, Allah ya sanya aljanna ta zama makomarsu. Wa'anda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Wa'anda suka durƙushe, tattalin arzikinsu ya karye, Allah muna maɗaukakin sarki ya ɗaga kafaɗinsu, Allah ya mayar musu da abin da suka rasa. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghiisu aslih lana shu'unana kullaha ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.